Baba Suda, Sarkin Labari.
Wai shin tsakanin gidan maza da na mata suwaye suka fi wasu kashe kuɗi a lokacin yin aure ne?
Maza gaskiya sun fi kashe kuɗi. Su da kansu mata sukan yi kirari cewa maza bayan mata ne nan.
Anya kuwa ‘'yan maza?
A wallahi wannan ba son kai ba ne, gidan mata sun fi kashe kuɗi.
To ba fata ba, wai idan kuma akasi da ƙaddara suka gifta auren ya mutu kuma fa waye ya fa asarar kenan?
Su suka fi su ɓangaren matan, duk abin da suka siya ₦100,000 ƙarshen can sun fita 20 za a siye shi.
A hannu guda kuma, a yayin da dubin wani da ake tsoronsa saboda zargin ya ce shi alƙali ne yau ta cika cif aka gano na bogi ne.
Daga nan ne balli ya tashi aka gano cewa ba fa alƙali ba ne ba.
Su kuwa wasu jami'an ɗamara an yi zargin sun yi wani irin ofireshin kan mai uwa da wabi yau a Kano.
Asali ma mutane suke ratsa sai su ce ina ne ina ne.
Kuma da yake yau take Juma'a, shi ma Afirkan Tayam ya dace da samun kuɗubarsa.
Yau ce wai African Time, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu.
Tafiya da gwani mai daɗi, Injiniya Abdullahi Shehu Bichi, MD, ɗan asali, mai zuciyar alheri, tsohon MD na Remasab.
Amanar Madugu uban tafiya.
His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Al'ummar mazaɓin ƙaramar hukumar Bichi.
Da suka haɗar da Waire da Ƙauƙau.
Ɗan Zabuwa da Kyalli. Bichi da Mun Tsira.
Badime da Sayi.
Yallami da Fagolo.
Haɗa da Kwamarawa.
Ga ɗa nagari mai kyawawan manufofi.
Haziki jarumi.
Nagartaccen ɗan takara.
Mujaddadin dimokuraɗiyya.
Mu zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya.
A jam'iyyar da ake yayi NNPP mai kayan daɗi.
Injiniya Abdullahi Shehu Bichi MD.
Tauraron ɗan siyasa.
Kainuwa da shan Allah.
Hadarin gasa maganin mai kabido.
Al'ummar mazaɓu 11 na Bichi na tare da kai.
Wannan sako ne
daga Sunusi Nura Sunusi.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne, domin mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata adan gari. Ohoho, ina mata masu son cancana ado don burge mai gida, ina mata masu son kece raini a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Ku kasance a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da galla gallan atamfofin Nigerian Wax, Diamond, Classic, Cote d'Ivoire, Brilliance, Attitude, Fighter Touch, Chicken Baby, Doci, Pattern Holland, Swissless, Swiss Atamfa, Swiss Cotton, Swiss Boil da sauran leshika da materials da suka dace da kwalliyar zamani abin sha'awa. Dagwas, dagwas. Domin kada a baku labari, rukunin kantunan El Samad sun fara daga lamba 8 Unity Road, lamba 83 Layin Jallaba, da lamba 1 Amana House, da lamba 1 Ibrahimawa kan titin IBB duk a kasuwar kantin Kwari. Sai El Samad da ke Ado Bayero Mall da kuma El Samad da ke gidan marigayi Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu, titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda muke miƙa muku goron gayyatar ku zo ku taya mu kamo sauyin shirin na Juma'ar da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ta ce ta yi nasarar kwato dukiyar ƙasar nan da wasu jami'an gwamnati suka sace na kuɗaɗen ƙasar waje fan miliyan 6.3 da euro miliyan 5.4. Ministan Shari'a Abubakar Malami ya ce an fara amfani da wasu daga cikin kuɗaɗen wajen don aiwatar da wasu ayyuka kamar gina hanyar Abuja zuwa Kano da kuma Lagos zuwa Ibadan da kuma ginin gadar Second Niger Bridge a yankin kudu maso gabas. Dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce yanzu kam lokaci yayi da za a gyara batun jarabawar NECO da WAEC da kuma NABTEB da JAMB. Kwankwaso ya ce zai mai da wa'adin JAMB ya koma shekaru 4 saɓanin shekara 1 a yanzu. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
To daga karatun labaran Sai kuma jakada Hassan Mamuda Ya'u da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun auren a baka matar a kuma yi maka komai kyauta fi sabilillahi.
Sakon da muka fara cin arba da shi shine saƙon Sagir Saga Yargaya, wanda ya fashe da dariya, inda ya ce ai ta faɗi ga sassa, zai karɓi auren hannu biyu sannan kuma ya yi addu'ar neman samun dacewa. Yayin da kuma Usman Amana na Fatima da yaddar Allah ya bayyana cewa in dai bata yi min ba, ba zan iya aurenta ba. Abubakar Ismail Ƙofa cewa yake idan aka bashi yarinya irin ta wannan fuskar, zai yi sallah raka'a biyu ne, sannan kuma ya roki Allah ya ba su zaman lafiya. Tab, auren sadaka wallahi na soyayya ya fi, sako daga Hajara Ƙofar Gadon Kaya. A gaskiya ba zai iya yarda ba, sai dai idan yarinyar dama can ta yi masa. Sako daga Abdulaziz Sikar Kura, yayin da kuma Abdulrahman Aliyu Kibiya Ƙofar Fada Tsamiya yake cewa idan shi aka yi wa auren sai ya ce ya sake ta saki uku, shi ko wannan saƙon cewa ya yi, ai shi daman ya daɗe yana jiran irin wannan damar. Sako daga Yahaya Harisu Majisti Unguwa Uku, shi ko saƙon Usman Zakka Mariri cewa ya yi, da gudu zan karɓa, na roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya. To bisa yanayi na lokaci, bari mu dakata da karanto sakonnin naku da saƙon Aisha Kura Marmara, idan ita ce kawai za ta haƙura domin ƙaddarar ta ce.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka tafka muhawara ne tsakanin ɓangaren maza da na mata, kan waishin suwaye suka fi wasu kashe kuɗi a lokacin yin aure, inda ɓangaren matan suke ganin cewa su ne a kan gaba, don su suke yin kayan kicin da kayan ɗaki. Kama daga kan kujeru, gado da madubi da sub da jibaida ga uwa uba katifa, kirarin ta ma guda ɗaya tak amma da kuɗin masu yawa. Dan a wani lokacin ma idan ta ƙure ga mai ɗan ƙaramin ƙarfi sai an haɗa da sadaki ake siyanta, ba ma a batun silabulaye da santa kafet. Idan ma iyayen suna da wadata sukan haɗa har da kayan kalla da firinji, sannan kuma a gefe guda a zo a tafi ɓangaren su ma kayan kicin, sai tumfilas ɗaya ma sai ka ji an ce dubu kaza, kafin ma a zo kan tukwanen girki da farantai da kofunan ‘yan gayu na tangaran. Amma sai dai duk da hakan mazan fa suna ganin su ne a kan gaba.
An manta da ginin gida, wa uba gaba ɗaya ma ka ɗauko magana gida, duk an rufe abu su baki ɗaya ma.
Kayan katakon nan fa da tsada.
Ya kai gida, ya kai siminti da bulo, ya kai fili, da haka nan miji ba shi da muhalli.
Magana ta gaskiya, maza ba sa cin banza. Hasali ma akwai waɗanda zaka ga suna jin tsoro gurin tura a magana auren su.
Maza gaskiya sun fi kashe kuɗi. Tunda su da kansu mata sukan yi kirari cewa maza bayan mata ne nan, kaga tun da kana ma kan yi ɗaukar haske.
To matan fa sun ce suna da ja.
Maza ai banza kawai suke ci.
Ana ganin fa kayan katako yanzu sun kare.
Kayan katako?
To amma su kujerun nawa suke in an kwatanta su da lefe?
Kujerun? Ha ba gidan mata mana.
Ba kuma san kai kika ba.
A wallahi wannan ba son kai ba ne, gidan mata sun fi kashe kuɗi. Sai su ne masu yin kayan ɗaki suke kayan kicin. Kuma gidan maza irin kawai lefe ne da wannan. Sadaki.
Kin raina lefen?
A'a, ba dai na raina ba, kawai dai.
To shi kayan kicin ɗin ai da kayan ɗakin ana ganin guda nawa suke?
Kai, kamar ya guda nawa?
Wai ana ganin guda nawa suke, ba su taka kara sun karya ba.
Haka dai suke gani tunda ba su suke siya ba ba.
A guda nawa suke? To ai ba hakkin mu ba ne. A shari'ar musulunci ma kawai mace kace kana so, ɗauka ake ka cokan iya macen da kace kana so ita ake ɗauka a baka. Amma wannan duk al'ada ce ta kawo. Kara ce kuma yanzu ya zama ya wuce al'ada. Yanzu in ba shi ma mace an dinga mata gori kenan.
To, a mazan ma fa an samu masu yi wa matan solidarity suna tare da su.
Shi magana aure, kayan aure aka yi magana.
Shi ko ginin gida ko da aure ko ba aure za ka iya yi ka zuba yan haya. Magana kayan aure ɓangaren mata sun fi shan wahala, sun fi kashe kuɗi. Kuɗin da ɓangaren mata suke kashewa zai iya ninka na ɓangaren namiji.
Akwai lefe fa.
Aha, akwai lefe, akwai kayan kicin. Wannan akwatin da ake cewa ga samari olsa, ai in gaya ma bata kai kuɗin wani set ɗin kayan flax ɗin ba.
To ba fata ba, idan kaddara ta gifta auren ya mutu, wa ya fi asara? Wa ya fi asarar kuɗi?
Su suka yi, su ɓangaren matan, duk abin da suka siya ₦100,000 ƙarshen ta sun fita 20 za a siye shi. Ko
To ai shi kuma namiji ana ganin shi duk abin da ya fitar ma ya tafi ba dawowa kwata-kwata, ita za ta iya ɗan samun wani abu ko ya yake.
To ai dama an riga an ɗinka mai yasa, menene a ciki? Kayan kwalliya ne fa sai a tamfasawa. Duk kuma shi za a sa, ƙarshen ta ma ba zai siyo ba sai ya gano a jikin wata ya burge shi, sai ya siyo ya kawo shi ma a samu an burge shi kenan.
Ya mori kuɗinsa?
Tun yaushe, da kasan da ya kalla kuɗinsa sun ƙare.
To, kuma dai kuna iya naku alƙalancin a kan batun, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai za mu fara da waɗanda kuka turo a shafinmu na Facebook, tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To, Ibrahim Abdullahi Baba Suda dai wa masu sauraron tambaya ne a shafinmu na Facebook, wato akan adireshin da FM Kano, inda ya ce aure yaƙin mata har mazan ma bai ƙyale ba. Waya tsakanin gidan maza da gidan mata, wa ya fi wani kashe kuɗi a harkokin aure? Za mu ɗauki ra'ayin Fatima Bintu, ta ce, ai gidan maza su yi lefe, sadaki, kama wajen event, gini inda za su zauna ko kama gidan haya, banda kuɗin kwalliyar amarya da na gyaran jiki da sauransu. Yayin da Musaddiq Abdullahi ya ce shi ma yana kan wancan ra'ayi, gaskiya maza sun fi kashe kuɗi. Mudassir Aliyu Magasawa yake cewa gaskiya gidan maza sun fi kashe kuɗi don wannan ai ba haɗi. Yayin da takwaransa Mudassir Sunusi Sale Mudan ya ce tsakani da Allah gidan maza shakundum ne wajen kashe kuɗin biki idan da akwai. To amma Faiz Abdullahi Sa'id cewa ta yi ai gidan mata suna kan gaba wurin kashe kuɗi gaskiya, yadda mace take jin jiki abin ba a magana. Sai dai Musa Suleiman ya koma kan masu ra'ayi na farko inda ya ce gidan maza mana. Ahmad Tijjani Almakiyu shi ma ya ce eh gaskiya haɗin ma ba ɗaya ba ne. Musa Suleiman Ƙarfi ya ce ruwan da ya dake kafa shine ruwa, hidimar aure tana da yawa, kowanne ya riƙe tasa. Prince Khalid ya ce Allah kun yi tambaya akan gaba, don kuwa saura 'yan kwanaki bikina, magana gaskiya namiji ya fi shan wahala, musamman irin masu matsakaicin ƙarfi. Za mu karkare da kuma ra'ayin Zara'u Yusuf, ta ce tabɗi ai baba su da gaskiya mata sun fi jin jiki wajen harkar aure, domin ko ga kayan ɗaki aka tsaya fa an gama zance. Masu sauraro, ra'ayoyin suna da yawa kuma kowa na da tasa hujjar akan maudu'in da ya duba kuma abin da ya rubutu aka ya sanya a gaba. Ina ma za ku take zuwa shafinmu na Facebook akan adireshin da FM Kano, aiko da kun ci karo da ra'ayoyi masu sa mutum nazari. Baba Suda, gare ka.
To madalla manaja, za kuma mu karɓi rahoton huɗubar Juma'a na kowane mako daga masallacin Masjidil Quba da ke Tukuntawa ta bakin limamin, Malam Ibrahim Habubakar ɗan Tofa, inda ɗabi'ar nan ta Afirkan Tayam ta samu mambarinta na Juma'a na kanta yau.
Ya ce wai African time, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Rayuwarmu, lokacinmu shine jarinmu wanda za mu ci gajiyarsa ranar gobe kiyama. Ko da wani abu na taron musulunci ne, sai kaga ko na ibada an sa ƙarfe kaza, amma za ka ga ana wasa da wannan lokaci. Wato muna wasa da lokutan a abubuwa da dama. To wani abu ne wanda yake ni'ima ce Allah ya mana gagarin ma na lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna mana da lokaci, Allah da Qur'ani cikin wani ɗaukaki yana magana lokaci wal asr. In Allah ya rantse da wani abu, yana nuna maka muhimmancin wani abu don kai amfani da shi.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka. To nan kuma a yayin da wasu jami'an ɗamara aka yi zargin sun yi wani irin ofireshin kan mai uwa da wabi yau a Kano, shi kuwa wani da ake jin tsoronsa saboda zargin ya ce shi alƙali ne, yau dubinsa ta cika cif an gano na bogi ne. Ga dai jakada Abubakar Sabo da ci gaban tagwayen labaran guda biyu.
Mutumin mai suna Awal Muhammad
Mazaunin unguwar Ɗorayi yankin Kadawa, inda yake cewa shi alƙali ne na kotun shari'ar musulunci da ke Madobi, har ma kuma daidai suka ƙulla cinikayyar filaye guda takwas da wani mai suna Jamilu Muhammad akan kuɗi naira 10,650,000. Sai dai watanni da dama babu fili, sannan kuɗi bai dawo ba. Hakan ta sa ya garzaya shalkwatar rundunar 'yan sanda da ke nan jihar Kano, ɓangaren sassa CID, ya yi ƙara, kasancewar yana gudun ya je kotu, tunda dai ya ce shi alƙali ne. Bayan kuma sun fara bincike ne, 'yan sandan suka sanarwa ɓangaren kotunan shari'ar musulunci, inda jami'in hulɗa da jama'a su ya garzaya har sai CID ya kuma tabbatar da cewa ba alƙalin su ba ne. Hakan ta sa aka gurfanar da shi a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin shehin malami mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, kuma ko da aka karanta masa ƙunshin tumar da ake masa ta aikata sojan gona, sai ya musa. A nan ne kotun ta ɗaga zuwa ranar 28 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023 da muke ciki, tare da umarnin a tsare shi. Kasancewa duka ba mu same su a kotun ba, muka yi taɓin alli da mai magana da yawun kotunan shari'ar musulunci na nan jihar Kano, Muzammil Ado Fagge.
Suna ganin kamar alkali ne shi, in suka kai shi kotu kamar suna ganin ba za su yi nasara ba, sai suka kai shi state CID. Daga nan ne balli ya tashi, aka gano cewa ba fa alkali ba ne ba, kuma suka sanar mana, muka je da muka tabbatar da cewa ba alƙalin mu ba ne. Muna kiran mutane su kiyaye ansa sunaye irin waɗannan.
Su kuwa wasu jami'an Karota da na VIO a nan Kano sun tattara su suka yi a Laraba sakamakon arangama da suka yi da wasu jami'an ɗamara. Duk da dai bayan jami'an, rahotanni sun nuna cewa motocin al'umma da dukiyoyinsu sun sha karafkiya a hannun waɗancan jami'ai. Ga da yadda muka zanta da wasu shaidun gani da ido, ‘yan unguwar Goron Dutse.
Asali ma mutane suke ratsa sai su ce ina ne ina ne, sai aka nuna musu cikin reka. Da shigo wasu akwai motoci irin na yan unguwa da suke faka wayanda ba su da parking space, an fasa musu gilasai, an sauke musu tayoyi. Suka shiga ofishin VIO, suka shiga na Karota, har gurin ma'aikatar rekar Kankat sai da suka shiga, duk gilasanta suka faffasa, suka yi dai barna iri iri.
Ina kwance a gida sai na fara jin ƙarar da ƙannena suke fita, sai suka ji yara suna magana ai cewa sojoji ne suka fito, irin recruit ɗin nan da aka yi, suka zo dai suna rigima da 'yan Karota.
Shi ma wani jami'in VIO da ya sha da ƙyar ya mana ƙarin haske.
Kamar ƙarfe 3 da wani abu muna zaune a ofis, suka shigo ofis ɗinmu kawai suka hau mu da duka, ba mu san me muka musu ba. Kuma gansu dai da uniform suna claiming cewa su sojoji ne.
Ba kuma tare da ƙasa a guya ba, mun yi taɓin alli da mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce har sun daƙume wasu daga cikin waɗanda ake zargi.
An kama waɗansu samari guda bakwai, mutane biyar a cikinsu da kayan sojoji, mutane biyu kuma da kayan Peace Corps. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda yanzu haka an fara gudanar da bincike a kansu.
Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa shi ne mai magana da yawon hukumar Karota, shi ma mun zanta da shi a kan batun.
Wani abu ya fara ne tun ranar Larabar da ta gabata da yamma, lokacin da sojoji suke tafiya akan titin zuwa BUK Road. Jami'an mu suna aiki akan titi, su ba su ma san su waye ba, kurum dai sun tsaye da babur din kamar yadda aka saba a tsaye da ɓangare a kira wani ɓangaren, sai suka fito dan me za a tsaye da su. Kafin jami'an mu su ankara, suka caka wa ɗaya daga ciki wuka a ka da gefen kunnensa, sai da aka kai shi asibiti. Yau ma suka ƙara dawowa, suka je wasu daga cikin ofis ɗinmu na nan Reka, suka faffasa motocin mutane da kayayyakin cikin Reka da sauransu. Ba wani sabon abu ba ne, an saba duk lokacin da aka yaye sababbin sojoji irin wannan, sukan zo da irin wannan zafin su zo su ta yi wa jami'an mu haka, wanda kuma ba za mu lamunci wannan ba. Dole mu mika abin gurin 'yan sanda so mu domin su ɗauki mataki na gaba.
Mun yi taɓin alli da jami'an rundunar sojojin, tunda dai ana zargin wasu daga cikin ma'aikatansu ne, amma dai har kawo yanzu ba su magantu ba, da zarar kuma sun magantu za a ji mu da su. Abubakar Sabo, Baba Suda. To Allah Ubangiji ya kyauta, amin, za mu tafi wajen Bakori ta kawo mana rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi gwamnatocin ƙasashen ƙetare kan tsoma baki ko katsalandan a harkokin Najeriya lokacin zaɓe na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Shugaban ya sanar da hakan ne lokacin da yake maraba da sabbin jakadun Switzerland da Sweden da Jamhuriyar Ireland da Thailand da kuma Senegal da Sudan ta Kudu a fadar gwamnati. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Najeriya tana aiki kafada-kafada da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS domin shawo kan matsalolin tsaro da bijiro da matakan tabbatar da zaɓe sahihi ba tare da katsalandan ba.
Shugaban ya ce baya son gwamnatocin ƙasashen ƙetaren su tsoma baki a harkar zaɓen Najeriya, su bar su su yi shi lami lafiya. Wannan labari na ta yawo a shafuka daban-daban, kuma mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to idan sun ga an yi ba daidai ba shi ma su yi shiru kenan, tunda an ce kada su tsoma baki. Wasu kuma na cewa amma kuma kamar Najeriya na tsoma musu baki a nasu idan suna yi, ko dai ba sa yi ne. Labarinmu na gaba kuma shine wanda hukumar zaɓe INEC ta tsawaita wa'adin karɓar katin zaɓe da take rabawa a faɗin ƙasar nan da kwana 8. Shugaban sashen yaɗa labarai na INEC Festus Okoye ya ce an ɗauki matakin ne don baiwa masu kaɗa ƙuri'a isasshen lokaci na karɓar katin nasu kafin jefa ƙuri'a a zaɓen nan na shekarar 2023. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa don Allah mutane kun ga an ƙara wa'adi, ku fita ku karɓi katunan zaɓen ku domin mu ƙwato wa kanmu 'yanci. Wasu kuma na cewa kwana 8 ai yayi kaɗan, da ma ƙarawa kuka har lokacin da za mu yi zaɓen, da shi ne kowa zai samu lokaci isasshe. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo ya nemi ma'aikatar ilimi ta ƙasar ta sauya shawarar korar ɗaliban nan 8 daga makaranta sakamakon zaginsa da suka yi cikin wani bidiyo da ya karaɗe intanet. Tuni ɗaliban suka nemi afuwar shugaban tare da neman ya nema musu gafara a wajen ma'aikatar ilimi kan ta janye hukuncin korar da ta ɗauki aniyar yi. Wannan labarin shi ma yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa kaga shugaba na gari. Sun yi bidiyo sun zage shi amma shi ne ma yake roƙa musu afuwa cewa a ƙyale su. Wasu kuma na cewa to shugabanninmu na Najeriya kun ga dai yadda ake yi. Idan an muku abu sai ku nuna ba komai ba ne, ku yi afuwa ku yafe, ba wai a kamo yaro ana bidiyo ana zane shi yana ihu ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To kafin mu ƙarƙare, a madadin ‘yan uwa da abokan arziki na farin cikin gayyatar al'umma zuwa wajen naɗin sarautar Injiniya Muhammad Salisu Sarki a matsayin Sardaunan Kura, wanda za a yi a Asabar ɗin nan 14 ga watan Janairun da muke ciki na shekarar 2023 da ƙarfe 10 na safe. Bayan an haɗu a Ɗan Hassan ƙofar kudu, sai kuma a ɗunguma Kura ƙofar fada gidan mai girma hakimin na Kura, sanarwa daga Aisha Ashanti Fish Anyam da kuma Bashir mai shari'a. Za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.